5:15 ko saboda an canza lokacin. Sai dai bayani da ake son a yi. Ƙarshen karatun da muka yi, muka rufe karatu, ni ca nake magana ce da aka yi ta haka, shikenan an faɗi gaskiya. Ashe ta ya musa hazo a Kano. Ina zaune da yamma kamar war haka, sai ga zonuwa nan an zo min da takarda, mala ana ranar Alhamis ana gayyatan ka AIG office. Shi kenan na karɓa, na ce to Sagiru baban gida ku zo mu tafi da Salula. Ƙarfe 9 muka je, ba mu fito wajen ba sai ƙarfe 3 na yamma. Aka je aka ce ga kokin da aka kawo, me ke ciki? Takarda kungiyan lauyoyin 'yan Tijjaniya sun ce ka ce kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka kafirta su, ka yi menene da menene. Aka kawo kaset aka saka, murya ka ce wanda ce magana ta ce ni na fada, amma tun daga farko har ƙarshe kun ji na kira sunan Tijjaniya? Na ce dukkan ɗarikan duniyan nan, ban kira sunan Tijjaniya ba. Ina suke? Sura suka kawo kara, aka bincika wurin duk wai ba sa nan, sun je Dutse, sun je Jigawa. AIG ya buga musu waya, sun rufe wayoyinsu. Aka ce suna nan gidan, ɓoyewa suka yi. Ashe ya zama alkhairi. To shi kenan aka tattauna, aka ce to shi kenan ba sa nan, gobe Juma'a kwa dawo. Kafin gari ya waye Juma'a, duk labari ya biya shiga duniya. An kira Dr. Ahmad, AIG, Tambari Yabo, kaza kaza. Ranar Juma'a muka je, muna shiga muna zaune, sai ga wannan ya zo, Amin Daurawa ya zo, Abdulwahab ya zo, Bashir ya zo, Dr. Bashir ya zo, Sani Pakistan ya zo, duk wa'annan manyan kowa ya zo ya zauna. Ina lissafi mai mamaki ya aka yi, ni sau nake mu gama haka kawai ba, sai ga sun zo. To ina masu kara? Aka kira wasu, su ne lauyoyin 'yan Tijjaniya. Aka ce to ina babbanku? Suka ce ga babbanmu, wani yaro ne sunan shi Barista Tayyib Muhtar. To ka tashi ka yi magana. Sai tashi, Bismillahir rahmanir rahim. Tun kafin a ce komai ma dai malam malami na ne, kuma ba karatun university ba, har gida nake bin shi. Wannan magana ta hikima da na yi muku yanzu, na ce in ana son a kashe wuta, fankan nan ana son a kashe ta, ta makunni ake kashe ta, ba za a kashe ta kan wajen mai ba. In aka kama farfela zai karya ma hannu. Ya ce wajen shi na ji, ni ban san ma abin da sai da na zo nan na ga takardar. Suna tsaye. A to ai suka ce su abin da suke so malam dukkan su, ai malam ya ce kaza, ai malam ya ce kaza. Sun san ni ubansu ne kuma malamin su ne a cikin Tijjaniya kansu kafin barta. Babu batijjani gaba ɗaya Kano da zai ce min ni ban san Tijjaniya ba, wallahi ƙarya yake. Na barta shekara 45 kuma ina hana yinta, amma sun san cewa ba wanda ya isa ce ya fi ni saninta. To yaya za a yi? Amin Daura ya daga, Abdulwahab, wanda kowa ya daga hannu. To Tambari Yabo shine AIG. Na ce ai ban ce duk ɗan ɗarika kafiri ba ne. Na ce ba wanda zai iya saka wani cikin ɗarika sai ya yi, ba ka zama wa muƙaddami. Ba za ka iya saka wani cikin ɗarika ba sai ka zama muƙaddami. Ba za ka zama muƙaddami ba sai ka yi tarbiyya. Ba za ka gama tarbiyya ba sai ka yi wusuli. Na ce duk wanda ya wusuli ya yarda da shi ya zama zindiki, ya kafirci. Na ce abin da na faɗa ke. Ai in ji AIG fa, Tambari Yabo. Tun kafin ka taho daga garan ka suke yin abinsu, ba za su daina ba.
Wa'yansu maganganu da kake fada da mummunan niyya ka faɗe su. Ya manta da kujeransa. Su lauyoyi ne, in za su kai kara ina ya kamata su kai? Sun san kotu ba za su karɓi wannan magana ba, duk duniya ba kotun da za ta ce an hana ka ka faɗi albarkacin bakinka, kuma babu kotun da za su je su hada baki su ce ai kaza. Ashe zuwa suka ce ka wulaƙanta shi ba abin da zai faru. Shikenan Abin Daura ya ce a'a, yaya kai kake tabbatar da laifi? Abin da ya kamata ya yi shine ya harhada abin da suka faɗa da abin da na faɗa, ba sai kai kotu ba, sai ya zartar da hukunci. A cikin abin da ya faɗa, ai cikin magana gashi ka ce da a ce wani abin su aka taba da sun bi ta ƙarƙashin kasa sun sayan da za su yi. Wannan magana da kai ka faɗa ya isa ta da Kano, ya isa ta da fitina Kano. Na ce sai da aka kona kotu, aka je aka kona gidan shi Jambulo, tukun na faɗi wannan magana. Tun da na faɗi wannan magana har zuwa da muka yi magana ba fitinan da aka taba yi. Amma shi ya manta lokacin da yake tabbatar da laifi a kaina ba aikin shi ba ne wannan fa. A gabansu yake cewa maganganun da ka faɗa da mummunan niyya ka faɗa. Na ce ka ce kai kwamishinan 'yan sanda Kano, da ina da rigima da kullum an kawo ni gabanka, wannan dai ka yi. Ma'aikatansa 'yan sanda na wurin suka zo sa muna da profile ɗin shi clear ba shi da a ni ban ga wani ba. Sai na ga matsala kaman wasanni, kaman yaranta, kaman menene. To amma ni in yayi magana da ni, yayi magana da ordinary person ko, amma shi da Tambari Yabo da kakinsa da kujeransa da ofishinsa, in kai challenge ɗin shi da hukuma kake. Saboda ina faɗa muku ne don ku san mutum kar ka zamo baka da hankali. A lokacin komai za a iya faɗa masa, amma in na ja da shi a wannan lokacin da ofishin da yake ciki da kujerar da kakinsa, ba Tambari Yabo kaɗai ba ne, gwamnati ke ka ja da gwamnati. Sai na ƙyale shi. Yanzu da ni ma na zo ofishina ba gashi na faɗa ba. Duk yara duk ɗan su ahli suna ba su shiga ofishinsu kan mimbari sun faɗa ba. To an ka ja da shi wannan lokacin ka ba shi dama ya yi maka komai da komai. Na ce wannan matsalar ta yi kama da wasanni. To ai magana ce ta yi zafi. Abdulwahab ya ce abin da ya sa ma Abdulwahab ya ce a ba ku san ma shekara 33 shi ke hana mu mu yi musu abin nan. Da ni da Jafar in mu yi abu shi ke ce a'a kun yi zafi da yawa shekara 30. Haka Amin Daura ya faɗa musu, shi ke hana mu, shi ke tattaushe mu, shi ke dannan mu. Abin da ya faɗa masu kenan. A wannan dai kayi. To sai na ga shi abin da ya ce wai na ce da a ce wani abin su aka taba shehunansu ba cewa za su yi mu ba ruwanmu ba da ruwan yawon ba ne, da sun bi ta ƙarƙashin kasa duk yadda za su yi sai sun yi. Abin da na faɗa gaskiya ne. Da na faɗi abin da ba sa so ba gashi sun bi ta ƙarƙashin kasa suna neman yadda za a yi da ni ba. Ba gashi sun bi ta ƙarƙashin kasa suna neman yadda za a yi da ni ba. Sun tabbatar da haka kenan kuma su tabbatar da haka ba. Shi ya manta lokacin da yake faɗa musu haka, a shar'ance zan ya kama shi da laifi. Yanzu kana ba su green light su je su kona gidana su kashe ni kenan. Saboda duk wanda zai yi abu Kano nan ofishin ka yake tsoro za a kawo shi. A ofishin kake nuna cewa kana nuna gaskiya suka yi nike da laifi. Ka ba su dama su yi mai kenan, su je su yi komai da komai. Amma shi bai yi la'akari da wannan ba. Aka buga wannan ya fada, wannan ya fada, sai aka ce to shikenan aje a yi sulhu, a sake damu, a da a sake dawowa. Tun da aka fita wannan, duk sa'an da aka dawo sha ce AIG baya nan, ya bai zo ofis ba. Masallatai masu hutuba, masu alkunutu, masu komai da kowa ya faɗi abin da yake so. Shine na ce ai babu shekara nawa muna ta karatu sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa iz akhadha Allahu Mithaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Duk wanda za a zaga, a zaga, a zage ni, al'ance ni, a komai ba ya wuce iyaye na duk, amma a taba manzon Allah mutum ya yi shiru. Me amfanin ka? Wai za a yi tashin hankali, a tashi duniyar mana. Ba tashin hankali kenan ba. Su da suke kare shehunansu suna yi da ƙarfin gwiwa, ba sa jin wanda mai tallan gishiri ya ce a shiga ruwa balle mai tallan yalo? Mai tallan gishiri ya ce a shiga ruwa balle mai tallan yalo? Su da suke kare shehunansu suna yi da ƙarfin gwiwa, ba ruwansu. Sa'an nan wannan maganar da wannan mutumin ya yi, za a ce wannan sabo, ba zancen sabo ba ne ba fa, kafirci ne da iskanci da rashin mutunci. Don cewa ya Muhammadu ko shi ya taho daga Madina ya zo nan, in bai bi Shehu Ibrahim ba, wajen manzo Allah ya ce Muhammadu, wajen Shehu Ibrahim ya ce mai Shehu Ibrahim, wai sai ya bi Shehu Ibrahim. A nan ya tube manzancin manzon Allah, ya ba shi manzon Allah, ba manzon abar ba da ke sai Shehu Ibrahim. In bai bi shi wai za su take wuyan shi. Kuma duk ɗan failan da ke wannan ranan ya ji wannan abin a Kano, ya je kuma yana jinjina mai hoton Shehu ko faila, wallahi ya rabu da imaninsa jumlatan wa tafsila. Kana zuwa gida za ka kalli hoton, saboda wannan za a take wuyan manzon Allah, ka kekkece ka jefar, sai mai ba abin da zai faru. Ka kekkece ka, saboda wannan za a wulakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ni ba shi, manzon Allah kadai zan bi. Kai daidai kenan. In ba haka ban ka ji ka kalli hoton kuma da wani abin nan da wani abin nan, ka rabu da imaninka. Don manzo Allah cewa yi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina. Duk shehun nan ɗarika suna cikin wan nasi ajma'ina. Babu wani shehu da zaka hada soyayyar shi da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma soyayyar manzo Allah ba, duk wani shehun duniyan nan hakkin shi a kanka kasa yake da hakkin uwarka ko ubanka a kanka. Ko da 'yar ƙauye ce jahila ba abin da ta sani, hakkinta a kanka ya fi hakkin kowane shehu a kanka. Ka sai mata abinci ta ci ya fi ka ɗebi kuɗi ka kai ma shehunka. Ubanka komin talaucin shi da jahilcin shi, darajarsa a kanka, hakkinsa a kanka ya fi hakkin duk malaminka ko shehunka a kanka. Ka kwana da sanin wannan. Yaudarar mutane ake yi, yaudarar mutane ake yi. An fahimci wayannan maganganu? To yanzu abin da ya saura shine ba magana ce ta tashin hankali ba ko menene, a'a, duk inda ahli sunna yake a rinka yada aqida, saboda aqidar ta yi nisa, mutane sun riga sun je suna fifita mutane kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai a'a ba nasu ba ne. To ina ya koya wannan abin? Muna da nassoshi na maganar Shehu. قد خصني بالعلم والتصريف إن قلت كن يكن بلا تسويف لكنني اتخذته وكيلا تأدبا فاختارني خليلا. Shi ya faɗa ma kansa, kuma shi ya faɗa ma Shehu Tijjani cikin ma ba da rusuli wa sahabin mithlu barqati Sheikh Tijjani maktumul wilayati. Karshe sai ce min ba'di za mashrabun lishaykh munkatimu an kulli rusuli wa amlaki samawati. Shehu Tijjani na da wani mashaya ranar lahira, duk manzannin Allah ba su yi su kai wajen ba, har mala'ikun da ke sama, siwal habib, sai dai ya toga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wajen mallaka wane ne? Mallakarsa ce. Min ba'di za mashrabun lishaykh munkatimu an kulli mashrabun lishaykh. Allam tufidu almilkiya, almalu li Zaid tufidu almilkiya, allam tufidu alikhtisas, alhamdulillah mukhtasim bihi. Duk ai amfani da su a nan. Min ba'di za mashrabun lishaykh lil milk munkatimun an kulli rusuli wa amlaki samawati. Annabi Nuhu falabisa fihim alf sanatin bai isa ba. Annabi Ibrahima wa idh tala Ibrahim rabbu bi kalimatin fa atammahunna bai isa ba. Kaza kaza kaza, duk an zubar da su. Sai manzon Allah ne aka togace shi, ba ma mallakan sa ba ne, togace shi aka yi, za a dan bashi alfarma ne. Nassoshi da ya faɗa da aka faɗa, duk ahli sunna ya san cewa yanzu Kano sunna ta fi ƙarfin a take ta a zauna lafiya. Duk.
Duk wanda ya zo Kano, kwamishinan 'yan sanda ne, AIG ne, IG ne, ya san akwai sunna a Kano. Duk kuma wanda Kano ta manzon Allah ce, ba ta wani shehu ba ne. Duk wanda ya isa kuma ya ce ba ta manzon Allah ba ne, ta shehunsa ne, zai ridda. Shi yasa ba zance a yi tashin hankali ba ne, ko a yi fada ba ne, ko a yi menene da menene. Tafiya ne yana bukatan abubuwa guda biyu. Duk wanda ya zama na wannan hanya ta zama hanyar neman abincinsa, in za a dago ba wuta, wallahi ba ruwan shi, sai dai a tafi. Duk wanda kuma ya tashi ya gada a gidansu kakanni da menene, ba yadda zai yi shi ya tafi haka da to ba ruwanka da su, ba da su kake ba. Waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba ake batar da su, su ne za ka ciccibo da su ka bayyana musu gaskiya. Insha Allahu in lokaci kuma ya samu za a ƙara yin bayani. Duk tashin hankali ba shi da amfani yanzu. Abu ya fito fili a cikin Kano a ce za a take wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai mu daina karatu. Me sallallahu alaihi wasallam kullum kenan? Akwai wanda ya kama kafa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل.